Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun kai wani mummunan hari garin Katsina, yayin da suka kai wa wani hari wanda bai kamata a ce ta faru a kansa ba. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin yadda rahoton yake. Da ɗumi-ɗuminsa, 'yan bindiga sun yi ta'asa, an harbe ɗan gwagwarmaya a gaban iyalinsa a jihar Katsina, kuma an sace matan nasa guda biyu. Wasu miyagun 'yan bindiga sun kai hari garin Mai Turare da ke ƙaramar hukumar Dutsin Ma a jihar Katsina. Mutanen ɗauke da miyagun makamai sun farmaki gidan wani sanannen ɗan fafutuka mai suna Ibrahim Maikaita. An san Ibrahim Maikaita da bayyana ra'ayinsa kan abubuwan da za su kawo ci gaba a yankin arewacin Najeriya. 'Yan bindigan sun tafka ɗanyen aikin ne bayan sun kai mummunan hari gidan wannan ɗan fafutuka a jihar ta Katsina. 'Yan bindigan sun kutsa gidan matashin ne ɗan fafutuka mai suna Ibrahim Maikaita a gidansa da ke garin Mai Turare da ke ƙaramar hukumar Dutsin Ma da ke jihar ta Katsina. Gidan talabijin na TVC Television ta wallafa cewa 'yan ta'addan sun sace matan Ibrahim Maikaita guda biyu zuwa wani guri da har yanzu ba a kai ga sanin ina ne ba. Jaridar Daily Post ta wallafa cewa 'yan bindigan sun je har gida tare da harbe mai fafutukar Ibrahim Maikaita har lahira. Ibrahim Maikaita sananne ne wajen furta ra'ayinsa akan ayyukan gwamnatin jihar Katsina da fafutukar samun ci gaba a shiyar yankin arewacin Najeriya. Harin da 'yan bindigan ke kaiwa sassan jihar ta Katsina, inda a baya-bayan nan suka farmaki mazauna unguwar Mai Turare da ke ƙaramar hukumar Dutsin Ma a jihar ta Katsina. Wannan na zuwa ne duk da gwamnatin Umaru Dikko Radda ta bayyana jajircewarta wajen haɗa kan jami'an tsaron sa kai wajen daƙile ta'addanci a jihar ta Katsina. Duka-duka a nan labarin namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana sharing da tabbatar da yin comment da faɗin ra'ayinku a ƙarƙashin wannan bidiyo.